Wannan yana tun za su yake tambayan hukuncin kaciya na mata. Cewa bincike yanzu ya tabbatar cewa akwai larura babba tattare da wannan hukuncin, tattare da hukuncin kaciyar mata. Kuma Jami'ar Azhar wanda suke bincike su ma sun tabbatar da haka.
Wane ne jami'ar?
Majma'al Buhusul Islami.
Na Azhar.
Na Azhar su sun tabbatar da haka a bisa bincike da aka yi. Da likitoci duk sun tabbatar yana da larura ƙwarai da gaske. Kuma ko a sunna ma ba wai tabbacin umarni ba ne. A matsayin al'ada yake. To ko wannan haka yake?
To, batun kaciya, dama a cikin musulunci ba a ce farilla ba, ba ce komai ba. Mafi inganci cikin hadisan da sun zo kan kaciya shine wal khitanu makrumatun lin nisa'i. To wannan an nuna yana da kyau ga mata kurum, bisa al'adan da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riska, ba kamar wato kaciya na maza ba. Kaciyar maza saboda tsarki, saboda kuma ya zama farilla kanmu, amma na mata ba farilla ba ne. Dama abu ne wanda yake kamar ado, in an yi shi yana da kyau, ba a yi shi ba ba komai. To da yake zamani yanzu ya zo, abincinmu ya canza, jini ma ya canza, ƙa'idojin lafiya sun canza, yanayinmu da muke ciki na rana da ruwan da yake sauka da ɗari da mene duk ya canza. Ba mu sani ba ne, da mun sani ya canza, saɓani ba irin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da da ba. Domin duniya kullum tana karuwa, abubuwa suna ta kamar da tufafi, kullum kana sa, kana sa, zamani yana karuwa, shi kuma zai fara riɓewa ko in ce yawwa. To saboda haka yau an zo aka gane cewa kaciyar nan tana yi wa mata larura, tana yi musu lahani. Saboda haka za mu ce wato yadda aka faɗa ɗin nan na cewa a daina kaciya ɗin nan, ba za mu ce haramun ba, domin shi abin da kai za ka yi ijtihadi ka ƙi shi, ka ce dai ka hana, kar ka ce ka haramta. Imam Malik radiyallahu anhu yana cewa wato abu kaza ɗin nan ina hanawa. Haka sai na Umar ya koya mana lokacin da ya ce mut'atani kanata ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana amna'u minhuma, ni ina hanawa mut'atul nisa'i wa mut'atul hajji. To mut'atul hajji dai dalili ya tabbatar tana nan, amma mut'atul nisa'i ya hana, ko ba haka ba? To a nan al-Imam Malik kullum in ka duba Muwatta ya zo kalmar da aka yi saɓani sai wa hadha amna'uhu wa akrahuhu wa amna'uhu, amma ba zai ce haramun ba. Wata rana almajiran sun tambaye shi, ya ce a bana faɗin haram, don Ubangiji yana ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ko to saboda haka wato kar ka haramta abu ka ce ka hana. Saboda haka sai mu ce dalilai suka hana yin kaciya ga mata saboda cutar da aka iske a cikin yin kaciya ga mata. Ko ka gane abin? Saboda mun sani wato a cikin Masar ma an yi saɓani da yawa, yi rikici, amma ƙarshe dai aka zo aka dage an tsaya akan dai wato kaciya gara a daina. Yau kam ya kai ma laifi idan dokta ya yi ma mace yarinya ya yi mata kaciya, shari'a wato doka za ta kama shi. Ba za mu ce shari'a, za mu ce doka za ta kama shi. Saboda haka yanda ka faɗa ɗin mun yarda dai haka ne.